Karan makallahu, ga mu ga Sheikh Ali Sheikh Mal Albayan. Wannan shine Ali Sheikh al-ma'ruf la yu'arraf.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Akan makallahu,
Babban amini
ga mu birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kalimat zaka ilqa'i ga al'ummar musulmai ga baki ɗaya?
Kwarai da gaske.
To, kalmomin da zan yi amfani kalmomi ne masu amfani a cikin gari mai kyau, kuma cikin kwanuka masu kyau, ko in ce ma kwanuka mafi kyau. Muna kwanuka na farko a watan nan mai alfarma, watan Zulhijja. Na farko dai gashi wata shi kanshi nafsin wata ɗaya shi na cikin watanni guda huɗu wanda Allah ya ware. Don akwai wata huɗu wanda Allah ya ware bayan ya koro 12, sai cikin 12 ɗin kuma ya ware huɗu, ya ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum.
Allahu akbar.
Wato wa'annan watanni guda huɗu suna cikin 12. Kun san daga Muharram zuwa a dawo Zulhijja wata 12 da su ga watannin da aka musulunci tun lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa. Sai Allah bayan ya faɗi sai ya ce kuma a cikin waɗannan watanni 12 akwai wasu huɗu masu mutunci da girma da daraja ga Allah, wanda yaƙi ma cikin su haramun ne. Ba za ka yi yaƙi cikin su ba sam in dai ba an kawo ma yaƙi ba, domin kariya ga kanka, aka kashe ka aka kashe wanda kana kare kanka, kana tudatu an nafsi. Amma ka je kawai ana zaune lafiya lau, ko kai da sarkin yaƙi, ka ɗauki kori da baka ko bindigogi ka kai ma bayan Allah kawai suna zaune cikin waɗannan watanni, to kai haram. Watanni uku cikin waɗannan guda huɗu jere suke, sannan ɗaya shina can wani wuri inda Allah ya shi daban. Waɗannan guda uku su ne baki cikin. Na farko Zulqa'ida wanda ya ƙare, na biyu Zulhijja, yau muna uku garai zuwa huɗu kenan. Yau uku, amma in safiya ta waye an shiga huɗu kenan. Sai na ƙarshe watan Almuharram, su ne watanni uku jere da juna. Sai kuma ɗaya shine wanda ake kira watan azumin tsohi, shi ake cewa watan Rajab kenan, wata na bakwai musulunci kafin Ramadan. To wannan shi ne daban shi kuma. To in ka ɗauko wancan daban Rajab ka jona da wa'annan uku jere, su zama watanni huɗu. To kaga watanni ne masu kima kenan, suna daraja, kuma muna cikin su yanzu. Sannan banda haka, cikin waɗannan Allah muna kwanan 10 na farkon watan Zulhijja. Wa'annan kwanaki suna da girma. Manzo Allah ce al'amalu salih, ba wani lokacin da za a yi aiki nagari wanda ya kai irin kwanakin da Allah ke so a zuba mai aiki nagari kamar irin wannan wata na Zulhijja. 10 gare shi. Sannan Allah ya yi rantsuwa da wa'annan kwanaki guda 10. Kun malaman tafsiri sun ce duk abin da Allah ya rantsuwa a kai to ya nuna wannan abu yana da mutunci da kima da daraja ga Allah. Allah ce bismillahir rahmanir rahim wal fajr, sai ce wa layalin ashr, wal fajr wa layalin ashr. Me layalin ashr? Su ne kwanuka guda 10, su ne daruruwa guda 10, su ne yin ne guda 10, su ne kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. 1 ga watan Zulhijja ba za su ƙare ba sai 10 ga watan Zulhijja, yawmun nahar kenan. Ranar da ake yin suka, ranar da ake yin layya, ita ce kwana na 10. Ga Arfa a ciki, ga abubuwa na ibada a ciki, suna da kima ga Allah. To ina kira ga al'ummar musulmi a ƙara samun natsuwa, saboda mahiyar mutane sun yi ganin kimar Ramadan. Yau inda an ce Ramadan ya kama da kowa ya ruɗe, amma wani kwana 10 wani ma zai iya ƙara zuwa ko sabin da ke ba ya je shi ya shashanci ko yana abin ga. To ya kamata mu mai da hankali ga ibadar Ubangiji da abubuwan da Allah ke so, da yawaita salati, da yawaita istighfar, da yawaita karatun Alqur'ani, da sada zumunta, da abubuwa na mutunci irin wanda Allah ke so. Al'amalu salihah at-tayyiba al-karima wal mubaraka fi hadhihi al-ashr al-mubarak. Allah ya muna muwafaqa, ya ruha muna asiri. Ga mu Madina garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai a ƙara sharhin gaske.
Aziz Ƙofar Riri. Allah ya saka maka da alkhairi. Ga mu da Profesa Abubakar Usman Riba.
Allah ya saka.
Hayyakumullahu. Wasu kalimat za ka ilqa'i wa al'ummar duniya ga baki ɗaya, kasancewar al'ummar duniya ita ce take kallon mu haliyan, saboda lamarin gaba ɗaya sun dawo ga social media.
Ba da ƙoƙari kai.
Akan Allah ka tafaddal.
Eh, to abin da zan cewa shine dai godiya ga Allah subhanahu wataala Da ya raya mu muna musulmai, kuma muka zama ahli sunna, kuma muke zama cikin waɗanda ake cewa masu da'awa zuwa ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai an yi haka. Wannan ba
Wannan abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala, kuma gashi ya kawo mu a wannan wata mai daraja, wata mai alhurma, watan Zulhajji. Za na gabatar da ibadodin da wato babu ni watan da za ka yi aiki alkhairin da zai kai kai da kai wannan aiki alkhairi a cikin wa'annan watanni. Sabai suwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya, suka ce masa ko da jihadi ne? Manzo Allah ce ko da jihadi ne. Abunda zai sa wanda yayi jihadi zai cin ma kai da kace la ilaha illallah, ko kai da nan kwanakin, ko kai da kai azumi a cikin wayannan kwanakin, ko kai da kai sadaka a cikin wayannan watannin, to ba wanda zai cin maka sai mutumin da ya je jihadi tare da iyalinsa da dukiyarsa da kansa, amma cikinsu ba abin da ya dawo, duka suka yi shahada. Wannan shine kadai zai cimma lada a wajen lokacin da ka aiwatar da kowane iri aiki alkhairi a cikinsu. Saboda muna kira ga al'ummar mu, kowa ya ware damtse abin da ke iyawa. Masu kuɗi su taimaka ma al'umma da kuɗin da Allah ya ba su. Wa'inda suke su kuma malamai ne, su dage wajen karantarwa. Wa'inda suke masu kuɗi cikin malamai, su ma su yi wa'azi kuma su yi sadaka.
Gaskiya ne.
Sai kuma wa'inda suke ba su da kuɗin, ba kuma malamai ne ba, kila suna da wani matsayi, to wannan alfarma su yi amfani da ita wajen taimaka ma al'umma. Ko kuma a talakawa ne, to su yi aiki, jajirtaccen aiki wanda Allah zai kalla ya yi musu zunubansu. Wannan kowa dai liyunfiqi dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa na da abin da yake iya yi. Mu yi ayyuka alkhairi. Ayyuka alkhairi abu ne mai faɗi da yawa, shi yasa manzo Allah ya bashi mutlaqi cewa aiki alkhairi. Allah samu dace. Mun gode ku.
To, jazakumullahu khairan, akramakallahu. Muna godiya ƙwarai.